Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je an soma gudanar da wani babban taro na tsaro na ƙasashen duniya a Jamus, inda za a duba lalacewar alaƙa tsakanin Amurka da Turai. Jam'iyyar BNP da ta yi nasara a zaɓen Bangladesh ta ce za ta matsawa Indiya lambar ta so ƙeyar hambararriyar firaministan ƙasar domin a yi mata shari'a. A Najeriya kuwa, gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun nuna damuwa kan ƙarin 'yan ƙasar da ke taya Rasha yaƙi a Ukraine bayan wasu mutum biyu sun rasu a can.
Wato muna da shi sosai, don a yanzu haka a ofis ina sai gashi an zo ana kawo mana korafi akan cewa wasu su ma ga danginsu sun zo suna kawo mana korafin akwai 'ya'yansu a ciki. Muka umarce su da su je su rubuto su kawo mana a rubuce, dan a haka muke karɓar wannan abu.
Yayin da ake bikin ranar rediyo ta duniya da kuma ake ganin intanet na ƙoƙarin kauda sauraron rediyo, ƙungiyar masu sauraron rediyo a Afirka ta ce har yanzu ludayin wato rediyon yana kan dawo.
Yake shi radio, musamman ma mu nan jamhuriyar Nijar, ba kowa ba ma yake harkar da internet, kuma ba ko ina ba ita internet kin ma take zuwa. To kashi da yanzu a ce kamar kashi 100, 85 sun yi raja'a da radio.
To, hukumar zaɓe ta Najeriya ta fitar da jadawalin babban zaɓen 2027. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin, amma ga Aisha Aliyu Ja'far domin labaran duniya.
An soma gudanar da wani gagarumin taro na ƙasashen duniya kan tsaro a birnin Munich da ke Jamus, inda za a tattauna batutuwa ciki har da yadda alaƙa tsakanin Amurka da Turai ta yi tsami a baya-bayan nan. Ana gudanar da taron ne a yayin da Mr. Trump ke yi wa 'yancin Denmark barazana, inda ya alkawarin karɓe ikon Greenland. Washington ta aika Marco Rubio a maimakon mataimakin shugaban ƙasar JD Vance, wanda a bara ya tayar da zaune tsaye bayan ya zargi Turai da rusa kanta da kanta. Kafin isarsa, Mr. Rubio ya ce ba wai Amurka na son ta yi watsi da Turai ba ne, amma ya ce akwai buƙatar ta koyi kare kanta. Wani babban ɗan kasuwa a Haɗaɗɗiyar Larabawa, Sultan Ahmad bin Sulayem, ya ajiye muƙaminsa na shugaban rukunin kamfanin kai kayayyaki DP World bayan an bankaɗo girman alaƙarsa da Jeffrey Epstein. Sakonni tsakanin mutanen biyu da ma'aikatar shari'a ta Amurka ta fitar sun ƙunshi bayanai da suka shafi labaran aikata lalata barkatai. Zuwa yanzu dai ba a zargi Mr. Sulayem, wanda ya taɓa ziyartar tsibirin Epstein, da aikata wani laifi ba. A gefe guda kuma, wata babbar lauyar kamfanin Goldman Sachs, Kathryn Ruemmler, ta ce za ta ajiye aiki ba bayan bayanan da aka fitar sun nuna alaƙa ta kud da kud tsakaninta da Epstein. Jim kaɗan bayan nasarar da ta yi a zaɓe, jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party ta ce za ta matsawa Indiya lamba wajen tasa ƙeyar hamɓararriyar Firaminista Sheikh Hasina zuwa Bangladesh domin a yi mata shari'a. Tun da farko shugaban jam'iyyar kuma firaminista mai jiran gado Tariq Rahman ya nuna godiyarsa ga magoya baya da masu yi masa fatan alkhairi a Dhaka, inda ya ce yana farin ciki da soyayyar da suka nuna mishi. Daga nan kuma ya tafi masallaci domin gudanar da sallar Juma'a. Wani gagarumin abu da ake ganin yana gabansa shine dawo da daidaito a fannoni masu mahimmanci na ƙasar, ciki har da masana'antar yin tufafi. Tun da farko shugaban hukumar zaɓe na Bangladesh ya ce ƙasar ta samu gagarumin nasara bayan gudanar da zaɓe mafi inganci a cikin shekaru, wanda ya samar da sahihin sakamako da ya kai ga jam'iyyar ta BNP yin nasara. To, labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Birtaniya ta yanke hukuncin cewa haramta wata ƙungiyar Falasɗinawa da gwamnati ta yi ƙarƙashin dokar hana ta'addanci ya saɓa wa doka. Babbar kotun ta ce haramta ƙungiyar Palestine Action wani abu ne da ya kai ga take 'yancin faɗin albarkacin baki. An kama dubban mutane a watannin baya-bayan nan saboda riƙe wasu abubuwa da ke ɗauke da sunan ƙungiyar.
An ayyana ƙungiyar a matsayin ta ta'addanci saboda lalata wasu kayayyaki bayan sun watsa fenti a wani jirgin soji. Ukraine ta ce ta gano gawarwakin 'yan Najeriya biyu da ake zargin suna yi wa Rasha yaƙi ne a yankin Luhansk da ke gabashin ƙasar. Hukumomi a ma'aikatar tsaron Ukraine sun ce an kashe mutanen biyu, wato Hamzat Kazin Kolawole da Mba Steven Udoka, a wani harin jirgi mara matuki da aka kai watan Nuwamban bara. Moscow dai ta musanta ɗaukar 'yan Najeriya su yi mata yaƙi. Ana dai ci gaba da nuna damuwa a ƙasashen Afirka da dama kan yadda Moscow ke ɗaukar 'yan ƙasashen domin yi mata yaƙi a Ukraine. Jami'ai a Ukraine sun yi zargin cewa mutanen sun sanya hannu kan kwantaragin shiga sojin Rasha a bara, kuma akwai yiwuwar ba su da horaswar soji gabanin hakan. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya shiga cikin matsananciyar damuwa kan taɓarɓarewar al'amura a Cuba saboda ƙarancin man fetur. Cuba dai ta dogara ne ga man fetur ɗin da ake kai mata daga Venezuela kafin Amurka ta hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro cikin watan jiya, kuma tun daga nan ne wato hukumomi a Washington suka gargaɗi sauran ƙasashe cewa za su fuskanci haraji idan suka sayarwa da Cuba ɗin man fetur. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Imogen Foulkes.
A cikin wata sanarwa da ya fitar a birnin Geneva, ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kiran a ɗage haramcin shiga da man fetur da aka yi wa ƙasar Cuba. Tsawon makonni kenan ba a kai man fetur ƙasar ba. Katsewar lantarki a yanzu ya fara shafar ɗakunan masu tsananin jinya a asibitoci da marasa lafiyan da ake yi wa wankin ƙoda da matatun ruwan sha. Tarnaƙin Amurka na shafar mutane marasa galihu da zafin gaske, in ji Volker Turk, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka zalika da shirye-shiryen ciyarwa a makarantu da ɗakunan karɓar haihuwa ga kuma gidajen gajiyayyu duk suna fama. Ya ƙara da cewa jazama ne a kare aikin samar da hasken wutar lantarki saboda jigo ne ga rayuwar al'umma. Katse lantarki don cimma wani burin siyasa na iya zama, kamar yadda wata mai magana da yawon Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, abin da ya saba wa dokar ƙasashen duniya. Ra'ayin da ya zo daidai da na ƙwararrun masu kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda a jiya Alhamis suka yi Allah wadai da matakin Amurka na sa takunkumi akan shiga daman fetur ƙasar Cuba a matsayin wani matsanancin nau'in amfani da tattalin arziki wajen takurawa rayuwar al'umma da wata ƙasa ɗaya zikau ta ɗauka.
A gaida Muktari Adamu Bawa da fassarar rahoton Imogen Foulkes. To bari mu nufi Najeriya, inda hukumar leƙen asiri ta ƙasar Ukraine UDI ta bayyana cewa ta gano wasu 'yan Najeriya biyu da aka kashe a matsayin sojin haya na ƙasar Rasha a yayin farmakin da suka kai yankin Luhansk. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya tare da hotunan mutanen, inda ta nuna sojojin kafin mutuwar su da kuma wani hoton da ya shafi iyalansu. Wannan dai na zuwa ne makonni 2 bayan da aka samu labarin rasuwar wani matashi a jihar Kano wanda ya shiga aikin sojin haya na ƙasar Rasha. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoton da Zahraddeen Lawal ya aiko mana daga Kano.
Bayanan da jami'an leƙen asiri na sojin Ukraine a yankin Luhansk suka fitar sun ce sun gano gawarwakin 'yan Najeriya biyu ne, Hamzat Kazin Kolawole da Mba Steven Undoka. Sanarwar ta ƙara da cewa mutanen biyu sun yi aiki a bataliyar sojin Rasha ta 423 Tank Division. Rahotanni na nuna cewa ba waɗannan mutum biyun ne kaɗai suka shiga aikin soji a Rasha ba, akwai 'yan Najeriya da dama, ciki har da wasu daga nan Kano ma. Comrade AA Haruna Ayagi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam reshen Najeriya, kuma na tambaye shi ko suna da wani bayani game da wannan al'amari a Kano.
Wato muna da shi sosai, don a yanzu haka a ofis ina sai gashi an zo ana kawo mana korafi akan cewa wasu su ma ga danginsu sun zo suna kawo mana korafin akwai 'ya'yansu a ciki. Muka umarce su da su je su rubuto su kawo mana a rubuce, don a haka muke karɓar wannan abu.
Amma kamar kun tambaye su ko an tuntuɓe su daga ƙasar Rasha cewa 'ya'yansu suna cikin waɗanda suka rasa rayukansu a gurmuzun da ake yi da Ukraine ɗin misali, sun kai musu wannan magana?
Hakan ce ma ta sa a yi muka ce su je su rubuto su kawo mana abin a rubuce, don har sun nuna mana hoton sama, muka ce to ko kawo mana a rubuce. Sai na kuma tambaye su ta wacce hanya ya bi ya je, sai aka ce ai iyayen ma ba su san sun je ba, domin wai sun yi amfani da online ne, sai kuma aka zo Kano aka zauna an yi musu interview kamar yadda suka faɗa, wanda kwata-kwata ma ba a san a ina aka je aka interview din ba, kuma wai an kwashe su ne da zimmar za a nema musu aiki, amma ba a gaya musu aikin soja za su yi ba, amma ba su gaya wa iyayensu ga halin da ake ciki ba har suka zama sojojin har wannan abin ya faru. Hususan inda na fuskanta da Kano da Jigawa akwai su da yawa. To zan amfani da wannan dama, duk wanda ya san akwai wani dan uwansa wanda hakan ta faru a kan shi, to wannan ofis namu na Human Rights ne, to ko ka biyo mu online ka gaya mana, ka turo mana document ɗinka, ko ka zo ofis ɗin ka same mu, mu haɗa record mu gano ma adadin mutum nawa ma aka rasa tsakanin arewaci ko ƙasa ma baki ɗaya, domin mu yi ƙoƙarin bin haƙƙi akan abin da ya faru.
Comrade Ayagi ya ce wannan al'amari wata babbar matsala ce da ya kamata hukumomi da iyaye su tashi tsaye.
Wato wannan matsala tana damu. To amma in ka kalli doka ta duniya, an aminta an yadda ka je kowace ƙasa ka yi aiki, amma ka bi ka'idar da ya kamata ka bi ta wajen gudanar da aikin. Amma ba ya kasance cewa a'a an bi wata hanya ta da bata dace ba ka je ka nemi aiki. Abin da muke yawan fama da shi abu biyu ne. Na farko, ga waɗanda suke da kwaɗayin su fita su bar ƙasarsu don su tafi wata ƙasa yin aiki, ko na ɓangaren da ya shafi force, ko na ɓangaren da ya shafi wani aiki na kamfani, ko na wani ɓangare na daban, wanda waɗanda za su kai su suna cutar su domin suna bi da su ta hanyar da ba su dace ba. Kamfanin da yake so ya ɗauki aiki, maimakon ya zo ya liaising da kamfanin da yake yana da rijista a ƙasa wanda zai iya ba shi damar irin ma'aikatan da yake so ya yi. To saboda san arha ko san ƙin bin hanyar da ta dace, nan ma sai su bi hanyar da bata dace ba, sai dai in matsala irin wannan ta faru sannan za a ci. Hatta ma yanzu cikin al'umma sun so mu koyi wannan ɗabi'un, ya zama hanya ta ka ɗau mutum ka kai shi as African countries ko kuma European ta hanyar da bata dace ba.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, babu tabbas ko hukumomin Najeriya da Rasha sun yi wani ƙarin bayani game da bayanan da ƙasar Ukraine ɗin ta fitar. Wasu jaridun Najeriya dai sun rawaito cewa ƙasar Rasha ta musanta ɗaukar 'yan Najeriya aikin soja don yaƙi a ƙasar Ukraine, kuma bayanan hakan ya fito ne lokacin da rahotanni suka ce an kashe wasu 'yan Najeriya huɗu a yaƙin na Rasha da Ukraine. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To China ta musanta zargin da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka biyar suka yi cewa Beijing na ɗaukar nauyin ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya, tare da biyan ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai domin kare muradunta. Ofishin jakadancin China da ke Abuja ya yi watsi da ikirarin da cewa ƙarya ce marar tushe kuma wadda ka iya lalata dangantakar China da Najeriya. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Zargin da ya samo asali ne daga wani sabon ƙuduri da aka gabatar a Majalisar Wakilan Amurka mai taken Dokar 'Yancin Addini da Bin Diddigin Gaskiya a Najeriya ta shekara ta 2026, wadda ta danganta wasu kamfanonin haƙar ma'adinai na ƙasar Sin a Najeriya da bayar da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin al'ummar Fulani masu ɗauke da makamai don samun kariya. Waɗanda suka gabatar da ƙudurin, dukansu 'yan Republican, sun yi iƙirarin cewa wannan haramtacciyar mu'amala na ƙara ta'azzara rashin tsaro a arewacin ƙasar mai arzikin ma'adinai. Bisa tanadin da ke cikin ƙudurin dokar, za a buƙaci sakataren harkokin wajen Amurka ya yi aiki tare da Najeriya don daƙile abin da 'yan majalisar suka kira da masu tatsar albarkatun Najeriya daga ƙasashen waje, ciki har da kuɗaɗen da ake zargin ana ba mayaƙan sa-kai. Dokar ta kafa hujja da wani rahoto na shekara ta 2023 da ke nuna cewa 'yan ƙasar China da ke gudanar da ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a wurare masu arzikin ma'adinai kamar Zamfara, mai yiwuwa suna baiwa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kuɗaɗe a kaikaice don tsare musu wuraren da ke da ma'adinai masu tarin yawa don kada kowa ya je can. Sai dai a cikin wata sanarwa a jiya Alhamis, ofishin jakadancin China a Najeriya ya ce ya damu matuƙa da jin abin da ya kira wani labari mai cike da rudani wanda ƙudurin dokar ke yaɗawa. Har ila yau ya soki wasu kafafen watsa labarai da yaɗa wannan da'awar da ya kira ta ƙarya. Ƙasar Sin ta jaddada cewa Beijing na ci gaba da horon kamfanonin ƙasar Sin da 'yan ƙasar da ke ƙasashen ƙetare da su bi dokoki da ƙa'idojin ƙasashen da suka karɓi baƙuncinsu, tare da jaddada cewa kamfanoninta a Najeriya na aiki ne bisa tsarin dokokin ƙasar. Ofishin ya ƙara da cewa balma kamfanonin ƙasar Sin a Najeriya Suna ba da gudunmawa mai kyau ga al'ummomin ƙasar ta Najeriya ta hanyar tallafawa ci gabansu da kuma samar da ayyukan yi. Ɓangaren haƙar ma'adinai na Najeriya, musamman a jihohin da ke da arzikin zinari irin su Zamfara da Katsina da kuma Kaduna, ya daɗe yana fama da tashin hankali. 'Yan fashi da masu tayar da ƙayar baya da 'yan bindiga akai-akai suna faɗa ko kai hare-hare don karɓe iko da wuraren haƙar ma'adinai, inda suke amfani da kuɗaɗen da suke tatsa da kuma samu daga sayar da ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba wajen ɗorewa da gudanar da ayyukansu. 'Yan majalisar dokokin na Amurka sun dage kan cewa 'yan ƙasashen waje, musamman waɗanda ake zargi da hannu a haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, mai yiwuwa su ne ke ƙara ta'azzara rikicin 'yan bindiga a arewacin Najeriya kai tsaye ko a kaikaice. Kawo yanzu dai jami'an Najeriya ba su ce uffan ba kan zargin da dokar 'yan majalisar dokokin Amurkar ta yi ko kuma martanin da ofishin jakadancin China a ƙasar ya mayar.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 10 ne da kwata a birnin Beijing na ƙasar China. A Najeriya da Nijar kuwa ƙarfe 3 ne da kwata. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To madalla. Yayin da ake dakon isowar masu tseren mota da suka kwana a jihar Sokoto zuwa Argungu a yammacin yau. Tuni dai aka kammala rukunin wasannin kabanci na cikin ruwa. Maza da mata ne dai suka shiga gasar, inda kowa ya nuna irin tasa bajintar. Zubairu Ahmad ya tuntuɓi abokin aikinmu Khalifa Shehu Dokaji, wanda a yanzu haka yake garin na Argungu na jihar Kebbi, inda ake gudanar da bikin kamun kifin, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa kan yadda bukukuwan ke gudana.
Dokaji, wani hali ake ciki yanzu?
To, halin da ake ciki da yanzu, Zubairu, shine an kammala wannan wasanni na bakin ruwa da aka gudanar a kogin Mala da ke nan Argungu a jihar Kebbin Najeriya, inda dukkanin wasannin kusan guda 12 aka yi su aka karkare, sannan kuma jama'a suka tafi masallaci.
To kamar wani ƙarin bayani za ka yi akan yadda waɗannan wasannin suka kasance?
Wato wani abin mamaki shine kamar al'ummar jihar Kebbi, manyansu da yaransu da ma baki, kamar jira suke aje bakin kogin Malan nan na yau, inda suka yi fitar farin dango, suka yi cikakkwari a bakin wannan kogi, da kuma irin yadda wasannin suka kasance, musamman kama daga kaya da aka yi wacce aka samu ragas, wasu matasa su uku wanda suka nitsi ɗaya a cikin ruwa har kusan sama da minti 30, wanda sai da mahukunta na jihar da kuma sarkin Argungu aka ce su fito a haka ma ba sai an jira sun wannan ba saboda yadda suke galabaita. So aka samu wanda suka yi na ɗaya su ukun gaba ɗaya. Sannan kuma da mata da suka yi kamun kifi cikin ƙanƙanin lokaci, da ya mata yara sun sa hannu cikin ruwa sai kaga sun kamo kifi da hannu, haka shi ma zukunin maza. Sannan sai shi kansa tseren kwale-kwale da aka gudanar, wanda su ma maza da mata su ma aka samu wanda suka yi nasara. Sannan kuma sai wato iyo da tulu ƙarami a ka, wanda suka iyo da nisan zango zuwa inda aka ƙayyade nan ma ba tare da faɗuwarsa ba. Sannan kuma da waɗanda suka yi wato gasar kamun agwagwan ruwa, wanda abin da ya sai wanda ya gani.
To kamar yaya fitowar jama'a a bikin na kabanci na yau?
Kamar yadda na fara gaya ma, gaskiya jama'a sun fito ciki da ciki da waje, inda kama daga 'yan gari da baki, banda tuttuɗowa babu abin da za ka ga jama'a sun yadda kuma suka cika wajen, har ma hanyoyi da suke kan ta kan gada a wajejen duk gaba ɗaya aka cika shi. Sannan kuma da wasu ma cikin ruwan ma suka shiga suka tsaya, musamman 'yan gari maza da mata, za ka ga cewa abin ma kamar yau ake yin bikin kamun kifin na Argungu, kamar wannan ranar dama suke jira.
To tun soma wannan biki na kamun kifi na Argungu an gudanar da wasanni na al'adu daban-daban. A yanzu akwai wasu wasanni da ake sa ran gabatarwa nan gaba?
Wato ba ana ma kammala wannan wasanni ana tafiya masallaci, Zubairu, sai muka ga hankula sun karkata, an fara shirye-shiryen dawaki wanda ake sa ran mai martaba sarkin Argungu Malam Sama'ila Mera ko Alhaji Sama'ila Mera zai hau, wannan zai daba wacce za da ta kasaita su, kasancewar akwai sarakuna sama da guda 15 wanda suka zo wa ciki har da ma na kudancin Najeriya wanda suka zo don kashe karkwarkwatar idansu, da kuma 'yan majalisu da sanatoci da ake da su da.
Kuma shi kansa ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare da sauran dai manyan baƙi wanda jama'a dai kasara zan ce maka yanzu da ba hankali ya koma, sannan kuma da ƙa'isowar wato masu tseren mota daga wanda suka kwana Sokoto, sannan kuma su taho nan ko birnin wasanni kamun kifi da ke nan Aro.
Khalifa Shehu Dokaji kenan daga garin Argungu na jihar Kebbin, Najeriya. To sai ku dinga leƙawa shafukanmu na sada zumunta da muhawara da kuma intanet domin ganin hotuna da bidiyo kan wannan yadda bikin yake gudana. To yau ce ranar da hukumar kula da al'adu da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta ware musamman domin bikin ranar rediyo ta duniya, inda ake kira ga inganta haɗin kai tsakanin ma'aikatan rediyo a duniya, a ƙarfafa mahukunta gwiwa wajen samar da bayanai ta hanyar gidajen rediyo, ciki kuwa har da gidajen rediyo irin na al'umma. A jamhuriyar Nijar ma an gudanar da bikin rediyon, kuma kan haka na tuntuɓi mai magana da yawun ƙungiyar masu sauraron rediyo na Afirka, Mamman Sani Dauda.
Eh, biki ya wakana cikin ƙoshin lafiya da ce alhamdulillah an yi biki lafiya kuma an kammala shi lafiya. To na yau ya sha bamban da na kowace shekara dangance da albarkacin radiyo, kuma akwai fitattun mutane da suka yi shura kama ma daga 'yan jarida, malamai da dai sauran masu hannu da shuni wanda suke taka rawa a zo a gani a cikin al'umma. To wanda suka kwanta da dama su ne yau muka tuna da su, aka zano, aka musu addu'o'i har abada a duniya ta tashi ba za a taɓa mantawa da abin da suka yi ba.
Shin wace irin rawa rediyo take takawa ga rayuwar al'umma, musamman maku a nan jamhuriyar Nijar?
To gaskiya mu a nan jamhuriyar Nijar radiyo tana taka rawa, musamman ma mutanenmu da muke karkara da ma na birni. Komi dai mu a nan a radiyo ne za ka ji wa'azi, musamman ma na malamai, abinda kuma akwai malamai na kiwon lafiya suna wa'azantar da mutane dangance da abubuwan da mutum zai ci ko ya sha wanda zai kare lafiyar shi, kamar misali yanzu azumi da zai kama. Akwai wa'azantarwa da ake kawo malamai na harkar sanin shari'a wanda za su yi mutum wanda zai kauce ma kai da kawo wanda zai faɗa kuma jami'an tsaro ko hukuma. Kenan gaskiya radiyo tana taka rawa sosai a zuwa gani wanda faɗakar da mutane dangance misalin yanzu shaye-shaye da ya zama ruwan dare a ƙasashenmu na Afirka, ko magunguna ma hakan ba sanin da izinin likita ba, idan mutum yana sha ga illolin da suke mishi. Kenan wannan ma ta hanyar radiyo mutane suna ji, ta hanyar ilimi radiyon sauraron shi kanshi mutane wanda ko baka je ba makaranta kana ɗaukan ilimi.
Kamar kun samu baƙi daga cikin gida ne kaɗai suka zo ko kuma akwai waɗanda suka zo muku daga ƙasashe makwabta?
To daga ƙasashe makwabta gaskiya ba mu samu ba baƙi, dangance kwa da ba mu yi ba program na shigowar baƙi daga ƙasashen waje, amma daga cikin gida akwai baƙi da suka shigo. Ko da yake daga wajen ma akwai wani baƙo babba, kakakin masu buƙata ta musamman na Najeriya ya kasance a bikin namu yau.
Shin wani ƙalubale rediyo take fuskanta ne ganin cewar yanzu ana ta karkata kan amfani da intanet, wato su shafukan sada zumunta da makamantansu wajen yada labarai?
To gaskiya kuma akwai ƙalubale kuma babu ƙalubale, da yake shi radiyo musamman ma mu nan jamhuriyar Nijar ba kowa ba ma yake harkar da intanet, kuma ba ko ina ba ita intanet kin ma take zuwa. To kashi da yanzu a ce kamar kashi 100, 85 sun yi raja'a da radiyo da sauran radiyo, da yake dukkan mutanen mu ba ma kowa ba ne yake la'akari da kafofin sada zumunta in ba kamar wanda dai yawancinsu ba, saboda gaskiya ita dai radiyo babu yadda za a yi a ce wani abu ya zo ya taushe ta, radiyo dai a nan jamhuriyar Nijar.
Mamman Sani Dauda kenan mai magana da yawun ƙungiyar masu sauraron rediyo na Afirka. To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da janyo kace-na-ce yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa kusa. Ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan adawa sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewa da matakin rashin mayar da tura sakamakon zaɓe ta laturoni ya zama wajibi.
Muna son idan mutane suka yi zaɓe, yadda suka yi zaɓen duka abin da result ɗin da aka samu a sa ta na'ura, kowa da kowa ya gani, sai a haɗa.
Wannan dai ya sa majalisar dattijai ta yi wani zaman gaggawa.
tare da kafa kwamiti don cimma matsaya kan gyare-gyaren dokar.
Mu a matsayinmu na membobin kwamitin mun tabbatar musu kan cewa wannan ra'ayin mutane ne, ba ra'ayin mu ne muka kawo ba, kuma mutane su suka kawo mu wannan majalisa.
Shin menene ra'ayinku kan matakin tura sakamakon zaɓen kai tsaye ta Latironi? Wani tasiri hakan zai yi wajen tabbatar da zaɓe mai inganci a ƙasar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To da almurin yau ne dai da wato da maraicen yau ne za mu gabatar da wannan shiri, da fatan za ku aiko da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. Ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta fitar da jadawalin babban zaɓen 2027, inda ta zayyana muhimman ranakun kaɗa ƙuri'a da na zaɓukan fitar da gwani da na yaƙin neman zaɓe da sauransu. A cewar jadawalin, za a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar wakilai da dattijai ranar 20 ga watan Fabrairun shekara mai zuwa, yayin da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihohi zai zo bayan mako 2 ranar Asabar 6 ga watan Maris. To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani. Majalisar Tsaro da Wanzar da Zaman Lafiya ta Ƙungiyar Ƙasashen Tarayya Afirka ta sa kafa ta yi fatali da duk wani mataki na samar da wata gwamnati mai ikon cin gashin kanta a Sudan, inda ta yi gargaɗin cewa irin waɗannan matakai zai wato irin wannan matakin zai ƙara jefa ƙasar cikin rikici da kuma raba kan jama'a. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne a yayin wani taron ta na koli game da ƙasar ta Sudan wanda ya gudana a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha a jiya Alhamis. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Majalisar ta kuma buƙaci dukan ƙasashe membobin ƙungiyar ta AU da sauran ƙasashen duniya da kada su amince da kafar wannan gwamnati a ƙasar. Ta kuma Nana ta muhimmancin ci gaba da amincewa da Sudan a matsayin halittacciyar ƙasa da aka sani a duniya, game da ta kira kanta Majalisar Haɗaka ta Sudan ta a taƙaice, wadda ke ƙarƙashin jagorancin kwamandan mayaƙan na 'yan tawayen RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ta sanar da shirin kafa wata gwamnati a yankunan yammacin Sudan da za ta samu shugaban ƙasa da ma 'yan majalisar dokoki. A watan Agustan shekarar 2025 da ta gabata, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya shi ma ya yi wani zama da a ƙarshe ya watsi da duk wani mataki na RSF na neman kafa a gwamnatin kansu, tare da gargaɗin cewa hakan zai ƙara jefa ƙasar Sudan cikin halin ƙaruwar tashin hankali da talauci. Sanarwar dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ta Sudan ke tsaka da fuskantar yaƙin basasar da ya soma tun a watan Afrilun shekarar 2023 tsakaninta da mayaƙan na RSF, rikicin da ya daidaita ƙasar da kuma ya kai ga mutuwar dubban mutane yayin da miliyoyi suka bar garuruwansu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan mutum miliyan 12 ne rikicin ya tilasta a barin muhallansu inda suka yi hijira zuwa ƙasashe makwabta, kana fiye da ƙarin wasu miliyan 7 suka tare a sansanonin 'yan gudun hijira. Gwamnatin sojan Sudan da ɓangaren mayaƙan RSF dai kowannensu ya dage da zargin ɗayan da hannu a kare dokokin ƙasa da ƙasa masu nasaba da cin zarafin bil'adama.
A gaida Zubairu Ahmad. To Koriya ta Arewa ta yi barazanar mayar da kakkausan martani kan takwararta ta kudu idan har ta sake yin kutse da a sararin samaniyar ta da jirage marasa matuki. Sanarwar da Pyongyang ta fitar na zuwa ne bayan Seoul ta amsa cewa watakil jama'arta sun harba jirgin sama maras matuki zuwa arewaci a watan da ya gabata, tare da cewa bata ji daɗin hakan ba. Ga fassarar rahoton Jack Con daga birnin Seoul.
Kim Yo Jong, kanwar shugaba Kim Jong Un mai ƙarfin faɗa a ji, ta ce kalaman Koriya ta Kudu na neman yafiya abin a yaba ne, amma ta nemi a ɗauki ƙwararan matakan kaucewa irin wannan kutse a nan gaba. A watan da ya gabata, 'yan sandan Koriya ta Kudu suka ƙaddamar da bincike kan kutsen jiragen sama marasa matuƙan. Sun ƙaddamar da samame a ofisoshin fararen hula da kuma sashen leƙen asiri na dakarun soji. Kawo yanzu, Seoul ta musanta hannun jami'anta a kutsen. Gwamnatin da ta gabata a Koriya ta Kudu dai ta riƙa amfani da jiragen sama marasa matuƙa wajen jefa takaddun saƙonni zuwa arewaci, amma sabuwar gwamnatin na ƙoƙarin ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Jack Kwan. To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na Instagram za ku ga hira da muka wallafa ta bidiyo tare da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i kan dambarwa da ta faru a filin tashi da saukar jiragen sama na Abuja lokacin da ya dawo daga tafiya da hukumomi suka so kama shi. Da fatan za ku je ku kalli wannan bidiyo. Sannan kuma a shafin namu na intanet bbchausa.com wallafa ƙarin bayani akan INEC ta sake ranar zaɓen 2027.
Akwai wasiƙa zuwa ga Janar Murtala Muhammad tana nan a shafin namu. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan, a gaida Zubair Ahmad da ya haɗa shirin, Daniel Ocha ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.